Jama'a, assalamu alaikum. A yau za mu ci gaba da kawo muku littafin nan naku mai suna Takobin Ajali na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Allah ka yi dubun dubun salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku inga bibiyar mu akan wannan manhajar tamu ta WhatsApp wadda muke turawa. Jama'a, littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ga duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar tamu 081 42 23 40 33. Iya WhatsApp kaɗai ake yi mana magana. Mun gode, yanzu za mu shiga cikin wannan littafin naku mai suna Takobin Ajali.
Mamaki, don haka sai ya dube ta cikin halin rashin yadda ya ce, "Haba Ummina, a kan wane dalili za mu kashe Minal da mahaifiyarta? Ni dai a sanina ba su taɓa yi mana wani mugun abu ba tun da muka taso tare da Minal sa'ad yara tsawo kawo izuwa girmanmu take nuna mini ƙauna, haka ma mahaifiyarta ba ta taɓa nuna mini bambanci ba tsakanina da 'yarta, duk abin da ta yi mini shi take yi mata. Ya ke Ummina, ki sani cewa ina ƙaunar 'yar uwata Minal kamar yadda nake ƙaunar kaina, haka kuma ina ƙaunar mahaifiyarta kamar yadda nake ƙaunar ki, don haka har abada ba zan taɓa yarda cewa su maƙiyanmu ba ne. Shawarar da zan ba ki ita ce ki sauya tunani." Ko da Shuraida ta ji ra'ayin Yarima, sai hankalinta ya dugunzuma, ta shiga hillatarsa da maganganu na kissa domin ya gamsu da bayaninta, shi kuwa sai ya ƙi yarda. A ƙarshe ma sai ya fice daga cikin ɗakin, tana kiransa amma ya ƙi dawowa. Yayin da ta ga ya yi tafiyarsa, sai ta miƙe zumbur tana mai cewa, ta zama ba, dole ne na tafi ga Sarkin Yaƙi Shaddad na sanar da shi abin da ya faru domin mu ɗauki matakin da ya dace kafin wannan yaro ya tona mana asiri. Nan da nan Shuraida ta yi shiri ta fice daga cikin turakarta da gaggawa. Gida ne ƙerarre irin na sarauta kuma ƙawatacce daidai misali. Tsaye a ƙofar gidan. A tsaye a ƙofar gidan waɗansu dakaru ne guda biyu cikin shigar yaƙi ma'abota kwarjini, sai muzurai suke yi don tabbatar da aikinsu na tsaro. A wannan lokacin dare ya raba, wasu sawu ya ɗauke, ba ka jin motsin komai face kukan ƙananan ƙwari da na tsuntsaye da na karnuka. Duk da cewa tsakiyar dare ne, akwai haske a sararin samaniya sakamakon farin wata da ya bayyana ya haske sararin samaniya. Kwatsam sai ga wani keken doki mai fararen dawakai biyu ya durfafo ƙofar wannan gida na sarauta. Ko da dakarun masu tsaron suka hango wannan keken dokin, sai suka zare makamansu suka yi shirin ko ta kwana. Yayin da keken dokin ya matso kusa, sai jikin dakarun ya yi sanyi, domin sun ga ashe keken dokin na gidan sarki ne. Badakaren da ke sarrafa dokunan shi ma ɗan uwansu ne, sun san shi. Cikin sauri dakarun biyu suka maida makamansu cikin nutsu cikin kufinsu. Da zuwan keken dokin sai ya tsaya cak a ƙofar gidan. Kawai sai ga Shuraida matar Sarki Zamzamu ta fito daga ciki, ta shigo ta sha ado ƙwarai. Ko da ganin haka sai dakarun suka zube ƙasa suka kwashi gaisuwa. Shuraida ko kallon su bata yi ba, ta wuce ta gabansu, ta wuce kai tsaye zuwa gidan, ta yi ta ratsa ƙofofi tamkar shiga cikin gidanta take. Duk inda ta wuce sai dai ka ga hadiman gidan na ta gaishe ta kuma suna hidimominsu tamkar ba dare ba ne. Sannu a hankali Shuraida ta iso wani babban falo mai faɗi da tsawon gaske. Babu komai a cikin falon sai wani dogon teburi ɗauke da.
Kujeru 24. A kan teburin an shirya abinci iri-iri na ƙasaita, kuma zaune a kan kujera ɗaya sarkin yaƙi ne Shardad shi kaɗai jal, ya riƙe kofin zinare a cike da ruwan inibi yana sha. Ko da ya hango Shuraida a cikin wannan kwalliya ta nufo shi, sai fuskarsa ta cika da murmushi. Nan take ya miƙe tsaye ya taho gare ta. Suna haɗuwa suka rungumi juna, sannan ta sumbace shi, shi ma ta sumbace shi tana mai cewa, "Murna da ganin masoyi na ƙwarai." Shardad ya ce, "Lale da matata ta sirri, abar begen zuciyata. Tabbas na san za ki zo gare ni domin kina cikin tashin hankali, shi ya sa ma kika ga na shirya miki kayan alatun nan kala-kala yau. Bisa haka ne na shirya miki walima ta musamman. Abin da nake so da ke shi ne ki kwantar da hankalinki, tuni na ɗauki mataki bisa abin da ya tayar miki da hankali. Yanzu kafin na yi miki bayanin komai, ina so ki zauna mu ci abinci tukunna." Ba tare da wata gardama ba Shuraida suka fara ci da sha tare da shi. Bayan sun gama cin abinci sai Shardad ya dube ta cikin nutsuwa ya ce, "Ina so ki saurare ni da kunnen basira, domin to yau ne zan gaya miki wani sirri wanda ke kanki baki san shi ba. Da farko ina sanar da ke cewa ki daina batun cewa za ki kashe Gimbiya Minal, domin Minal 'yarki ce ta cikinki, ba 'yar Husaima ba ce." Ko da jin wannan batu sai Shuraida ta miƙe zumbur a firgice ta ce, "Ban gane me kake nufi ba." Shardad ya ce, "Zauna ki ci gaba da sauraro cikin nutsuwa." Shuraida ta zauna tana mai tattara hankalinta gaba ɗaya gare shi, sannan ya ce, "Idan baki manta ba, ai ɗaya kuka haihu ke da Husaima, kuma duk 'ya'ya mata kuka haifa, amma sai 'yar Husaima ta zo a mace. Babu wanda ya san haka face tsohuwa Kamisa, sai kuma ni kaɗai, domin Kamisa ce ta yi muku unguwar zoma. Ko da na ji cewa 'yar Husaira ta mutu, sai na sa aka ɗauko 'yarki aka maida ita wajen Husaima, ke kuma aka kawo miki matacciyar yarinyar. Na yi haka ne domin na yi wa 'yarmu gata ta zamo sarauniyar birnin Hairu Salas nan gaba." Cikin tsananin mamaki Shuraida ta ce, "Yanzu kana nufin cewa Gimbiya Minal ita ce 'yar da muka haifa ni da kai?" Shardad ya yi murmushi ya ce, "Ƙwarai kuwa Minal, jininmu ce ni da ke." Yayin da Shuraida ta ji haka sai ta cika da tsananin farin ciki, ta rungume Shardad tana ƙyaƙyata dariyar murna. Shi ma sai ya yi dariya har izuwa lokaci mai ɗan tsawo, daga can sai ya janye jikinsa daga nata, suka fuskanci juna cikin nutsuwa, sannan ya ce, "Abin da nake so da ke shi ne Shuraida, shi ne ki koma gida ki ci gaba da rayuwa cikin kwanciyar hankali, domin tabbas burinmu zai cika, lallai 'yarmu za ta zamo sarauniya." Ko da jin wannan batu sai idanun Shuraida suka ciko da ƙwalla, ta dubi Shardad cikin alamun karayar zuciya ta ce, "Ya kai masoyina, yanzu ta yaya kake tsammanin nan gaba Gimbiya Minal za ta karɓe mu a matsayin iyayenta, kuma ta ƙaunace mu kamar yadda ta ƙaunaci Sarki Zanzamu da Husaima? Ni a tunanina ba mu da wata shaida wadda za ta sa ta gamsu cewa mu ne iyayenta na ƙwarai. Abu na biyu da nake tsoro shi ne, shin idan Sarki Zanzamu ya mallaki takobin ajali, ba ka tsammanin cewa duk shirinmu zai iya wargatsewa? Ni fa babban burina a yanzu shi ne ranar da 'yar za ta zamo sarauniya ya zamana cewa mu ne a kan matsayin Sarki Zanzamu da Husaima." Sa'ad da Shuraida ta zo nan a A zancenta sai Shardad ya tuntsire da dariya, matuƙar ɓata mata rai kenan. Daga can sai ya tsuke bakinsa kuma ya haɗe fuska ya ce, "Ya ke masoyiyata, ina sani cewa a duk faɗin ƙasar nan yanzu in banda manyan bokayen nan babu wanda ya fi ni tarin sihirin tsafi. Sihirin da ba ni da shi shi ne kaɗai na jikin takobin ajali. Ina tabbatar da cewa ko da ƙarfin sihiri sai na janyo hankalin 'yarmu ta ƙaunace mu fiye da yadda kike zato. Ki sani cewa tafiyar nan da za a yi da jaruma za a yi da Minal da kuma jaruma Nabila da Yarima Urwatu, ki sani cewa ni ma zan bi su wannan tafiya tare da ni, domin a cikin tafiyar ne zan sami damar da zan yi wa Gimbiya Minal asirin da hankalinta zai dawo gare ni, ta ji tana ƙaunata fiye da yadda take ƙaunar Sarki Zanzamo. Yayin da na tabbatar da cewa sihirin nawa ya gama tasiri a jikinta, sai na sanar da ita gaskiyar al'amari a sirrance cewar ni ne mahaifinta na gaskiya, ke kuma ke ce mahaifiyarta. Babbar shaidarmu da za ta tabbatar da cewa mu ne iyayen nata ita ce tsohuwa Kamisa. Idan ta tuntuɓe ta za ta tabbatar mata da gaskiyar al'amari. Ke hatta rigar nan da kika saka da hannunki tun kafin ki haihu don sanya wa abin da kika haifa, tana nan a ajiye a hannun Rumaisa. Kuma ita ce rigar da aka fara sa wa Minal tana jaririya. Idan har Minal ta zo da gardama, zan iya nuna mata duk wannan abun da ya faru a shekarun baya a cikin madubin tsafina. Lallai za mu sami soyayyar Minal irin soyayyar da kowace 'ya take yi wa iyayenta. Lokacin da Sarki Yaƙi Shardad ya zo nan a zancensa, sai farin ciki ya lulluɓe Shuraida, ta sake rungume shi tana mai cewa, "Haƙiƙa yanzu na gamsu cewa burinmu zai cika." Wannan shi ne abin da ya faru tsakanin Shuraida mahaifiyar Yarima Urwatu da mijinta na sirri, wato Sarkin Yaƙi Shardad Ibn Kumas. Bayan kwana 2 a can ɓangaren su Sarki Zanzamo kuma, bayan kwana 2 da faruwar wannan al'amari, jaruma Nabila ta iso birnin Hairul Salas. Tun kafin ta iso ƙofar gari labari ya bazu cewa ga ta nan tafe. Nan da nan jama'ar gari, maza da mata, manya da yara, aka yi gangami aka tafi taro ta. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face irin farin jinin jaruma Nabila a wajen jama'ar birnin Hairul Salas. Kai ka ce ana ƙaunar ta da girmama ta fiye da yadda ma ake girmama Sarki Zanzamo. A wannan rana mutane su fito tarar Gimbiya Nabila ba su wuce ƙananan yara ba, sai kuma tsofaffi waɗanda ko tafiyar kirki ba sa iya yi. Nan fa gari ya cika da bushe-bushe da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Aka nufi bayan gari duɗu ce wani gagarumin biki ake yi. Lokacin da jaruma Nabila ta durfafo ƙofar birnin Hairul Salas bisa kan farin ingarman doki, ta yi shigar kayan fata masu buzu-buzun gashi, kuma ta rataye wata zabgegiyar takobi a bayanta, tana mai tafiya cikin sassarfa. Sai gaba ɗaya jama'ar birnin suka ƙura mata idanu saboda ta yi matuƙar burge su, domin kyawunta da kyawun shigar da ta yi musu sun yi mata matuƙar kyawu ga kuma jan hankali. A wannan lokaci ne ta tattare gashin kanta gaba ɗaya ta ɗora shi ya zubo a ƙasa daga bayanta har yana taɓo kwankwasonta. Haƙiƙa jaruma Nabila ta cika kyakkyawar mace ta gaban kwatance. Duk Allah ya yi mata wata ƙira da kyan diri irin wanda ake so ga 'ya mace. Tun daga nesa jaruma Nabila ta cika da tsananin mamaki saboda ganin irin tarar da aka yi mata yau. A da can.
A nan za mu dakata da kawo muku wannan littafin naku mai suna Takobin Ajali. Za ku iya bibiyar mu a tashar mu wadda take kan manhajan YouTube channel mai suna Gidan Littafi TV, wadda muke kawo muku littattafai na yaƙi da labarai kala-kala. Allah ka yi dubin-dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haskaka kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka sa mu ziyarci Annabi. Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum. Sai an ku.